Wa man nasiya lum'atu.
Na sai ce wa man nasiya lum'atan, wato wanda ya manta da lum'a. Idan an ce lum'a shine kewayen wani wuri da ruwa bai taɓa ba ko bai wanku ba, aw udwan, ko kuma ya manta da wani gaba ma ka cukan min guslihi, daga wankansa. Haka ne? Ban ji ba. Min a'dha'i ghuslihi.
To, inda malam karanta shi ne.
Na?
Inda ka karanta.
To, wato yadda bugun da yake bambanta. Sai ce abin nan badara ila ghuslihi ko? To mutum ya sauri ya gaggawan wanke shi hina tazakkurihi, lokacin da ya tuna, walau ba'da shahrayn. Wanda sai mala ya ce ko da bayan wata guda. Wa a'ada ma salla qabla, sai ya rama abin da ya sallata gabaninsa. Wa in akharahu ba'da dhikrihi, idan bayan ya tuna kuma sai ya jinkirta, batala ghusluhu, wankan shi ya ɓaci. Amma fa in kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya zan wurin nan da ya tuna wanda ya manta shi da sai ya kasance a cikin gabubban alola ne, wa sadafa ghusl wudu, sai zan alolan da yake na yau da kullum ya dace da yana wanke wajen ko ya wanke wajen, a jaza'ahu, ya isar masa. Wannan fakarar yana da shi ma mahimmanci. Da yawa abin da ke haifar da lum'a a cikin alola ko wanka shine gaggawa. Haka ne, wani zai shiga wanka a daidai lokacin da ya ji ana ƙarƙa mata salati, ƙarƙa mata sala a masallacin bakin kasuwa, kuma yana son sai ya zo ya samu sallah. Wannan gaggawa sai ya haifar da yawanci ya mance da wani wuri ko ya ƙi wanke wani wuri da kyau. A mafi yawanci ba ƙarancin ruwa ke haifar da wannan ba, mafi yawanci za ka ga shine gaggawa. To mu sani duk abin da aka sharɗanta maka sai da shi sannan ibadarka za ta amsu, bai kamata kai gaggawan da zai haifar maka da matsala ba. Ina fata mun gani. Riskan sallah ba sharaɗi ba ne. Kun da ka makara, misali ka tashi da janaba ba kai wanka ba, gashi an fara sallah, ba riskan sallah ne target ɗinka ba. Tunda kana cikin wancan, kai ƙoƙari ne kai duk abin da za ka yi kafin lokacin sallah ya ƙure, bi ma'ana kafin lokaci ya fita. Saboda ka bi abu a hankali don ka samu kai ibadan nan ya karɓu. Ina ba na mun gani. Saboda wannan ibadar ta wanka ko alula idan ba ta karɓu ba, duk sauranka da zuwa kai sallan can, sallar ba ba ta yi ba. Mun gane? Saboda haka yana da muhimmanci mu gane wannan. To a wannan akwai matsala da malam ya kawo bayan ya ce wa man nasiya lum'atan aw udwan min ghusli ibada ila ghuslihi in tadhakkar walau ba'da shahr, ko da bayan wata. Wannan haka yake a mazhab ta Malikiya. Mun gane? To a tambaya abin nan na malamai, to yanzu misali ya za a yi ka iya tuna cewa bayan wata guda ka ta akwai wata janaba da ka taɓa yi? Bayan wata guda ba ka yi wanka ba, ko kuma a'a ka yi wankan sai dai akwai wani wuri da baka wanke ba. Waɗannan afkar ɗin da malamai suke kawo, tun da kaga har sun kawo, to yadda yana iya faruwa. Ina ba da gani. Kuma akwai abin da Imam Malik yake kafa abin nan usul na mazhab nashi da shi, shine saddu zara'i ko saddu zari'a, shine toshe ba da duk wani kafan da mutum zai langa-langa ko ya warge da addini. In ba haka ba, wannan matsalar za ta iya shiga ƙarƙashin wancan hadisi, idan la tajawaza ala ummati khata an-nisyan wa mastakruhu alayhi.
Ina fata mun gani. Tunda ibadan nan da kai kuskure ne ya sa ka manta ka bar wancan wurin, ko kuma kuskure ne ko kuma mantuwa ne ya sa ka bar wancan wurin. To ibadar da kai bayan ka, ibadar da kai ko ibadar da ka tsallake a sanadiyar mantuwa da ibadar da ka tsallake a sanadiyar kuskure, nau'i biyu ne. Akwai wanda za a iya idrakinsa, akwai wanda ba za a iya idrakinsa ba, ya riga ya wuce. To waɗannan suna cikin wanda malamai suke kallon ba za a iya idrakinsu. Almuhim, tunda dai har ka tuna, idan ya zama na tsawon wancan lokaci, ka ƙaddara wata gudan nan ana bin ka complete wankan janaba, sai yanzu ka tuna wannan janaban yana nan tare da kai duk ibadar da kai. To haka tunda yanzu ka tuna, za ka je kai wanka. Magana biyu. Magana ta farko shine ra'ayin Malikawa cewa za ka sake duk ibadar da kai bayan wata ɗayan nan tun daga wannan janaba. Shine ma da ya taɓa, shine ma da ya taɓa akan nan na ba don gani. Ko kuma da suke kallon a'a, tunda da ya ka riga ka yi ibada, kuma dama ai kana da dama, shine yanzu da ba ruwan za ka yi sallan ko ba za ka yi sallan ba? Da? Za ka yi sallan. Saboda haka suke ganin idan ma ya zama na an ce ba ruwan ka yi sallan an karɓa hakan, to ga ruwan kuma an ce ka manta, sannan a ce sannan ba za ka karɓi sallar ka ba. Kun fahimci magana? Shi yasa sai suke kallon cewa a wannan ibadar da kai na wata guda, suna kallon ba sai ka maimaita shi ba, Allah ta'ala ya amsa. Yanzu inda za ka shiga matsala shine abin da ka ganganta, kana sane kana da janaba ka kuma tuna, sannan kuma ka ci gaba da sallah akan haka, to wannan ganganci ne. In kai sa'a sai ka fada cikin wancan hukuncin da malam ya magana, man salla bi ghairi wudu amidan, ba zan kare ke. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine karken wannan fasali, kuma ina ganin nan ya kamata mu tsaya ko?
No.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.